Danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar an ɗora sabon abu a wannan tashoshi guda biyu, wato Riƙe Gwaninka TV da Ɗan Birni TV.
Bayan wata ɗaya da kwanaki 6 Maryam ta samu gurbin yin digiri na farko a kan aikin jinya a Jami'ar Putra ƙasar Malaysia. A nan ta haɗu da Ibrahim Girei, Bafulatani Girei ne ɗan asalin jihar Adamawa, suka yi aurensu. Ibrahim Girei likita ne mazaunin garin Malaysia, yana aiki da wani asibiti a wani gari mai suna Sarawak a can arewa maso yammacin Malaysia. A can ta zauna ta kammala kwas ɗinta, duk hotunan abin da ya faru bai taɓa ɓace mata ba, kamar yadda ta san ba zai taɓa ɓace mata ba har ta koma ga Ubangijinta. Da gaske ni na kashe shi, Asma'u? Don Allah ki daina shakka, ni ne na kashe shi, Gwani ya sake faɗa a karo na uku, ba tare da nuna damuwa ko ɗarɗar ba, hasali ma yana ta wasa da yarinyarsa Rahama yana cilla ta sama yana cafewa. Cikin gigitar da ke neman tafiyar da numfashin Asma'u.
Da alama ba ita kaɗai ke mamaki da zaton taɓuwar hankali da Gwani ke wawurar zuciya ba, Lauya Katada da ɗan sanda ma sun tsayar da numfashi suna abin da take yi ko ma fiye da haka. Amma ko a jikin Gwani farin cikinsa kawai yake nunawa wanda a kansa kawai ana iya gane zurfin shaƙuwar da ke tsakaninsa da ɗiyarsa Rahama. Asma'u ta share wani zazzafan hawaye da ke ƙona mata kunci ta dubi Gwani tana satar kallon ɗan sanda, sannan ta ce, "Ji nan Gwani, idan wata salon ƙaunar kake nuna mana ni da Rahama ta hanyar waɗannan kalaman naka, to ni dai har ga Allah ba sa faranta min rai, hasali ma ni ba ka taɓa faɗa min maganar da ta taɓa min rai ba ko girgizan kwanciyar hankalina ba kamar irin wannan." Gwani ya dakatar da wasan da yake wa Rahama ya juyo ya dubi matarsa fuskarsa cike da walwala, "Haba Ma'u, mene ne riba a yi miki ƙarya ko ɗaga miki hankali? Ba na yin haka a filin duniyarki kuma ba zan ƙirƙira daga yau ba. Da gaske nake, ni ne na kashe shi, ki yarda da ni." Asma'u ta sake ja da baya cikin bayyana tsoro tare da hange-hange a ofishin, sai girgiza kai take tana ƙarawa tamkar mai shirin haukacewa. "Ka ɗan ba mu guri mana," ta ce da ɗan sandan bakinta na rawa. Ɗan sandan ya yi fuska ya sake gyara tsayuwa. Ta juya cikin rawar murya ta dubi Lauya Katada, "Kana jin mijina lauya? Ina tantamar baya cikin hayyacinsa, ka taimake ni kar a yanke masa hukuncin da zai ja rayuka uku su salwanta." Katada ya rasa abin cewa sai kallon su yake kawai, kamar ya sami majigi ya yi yayin da fuskar yarinyar Rahama ta zauna masa a zuciya. Faɗuwar gaba kawai yake idan ya kalle ta, ya kuma kasa fahimtar komai a cikin abin da yake ji, amma dai yana so ya tuna inda ya taɓa ganin wannan kyakkyawar yarinyar mai mugun shiga rai. Ya yi ƙoƙari ya raba zuciyarsa da wannan saƙe-saƙe, ya juya ya fuskanci ɗan sandan cikin taushin murya ya ce, "Ka ba mu mintuna da aka ba mu damar su." Dole ɗan sandan ya sa kai ya fice ba don ransa ya so ba, ko hauka Gwani yake yi, kallon haukan nasa na bayar da sha'awa. Ɗan sandan na fita Gwani bai jira maganar kowa ba ya sake tabbatar musu ta hanyar cewa, "Ba wata sabuwar magana da zan sake yi Asma'u, gaskiya ta ita ce ni na kashe shi." Asma'u ta ƙara kuka wanda ya janyo Rahama ta ƙwace daga hannun Gwani ta nufo wurinta da gudu ta rungume ta.
Da alama kuma kukan Rahama ne ya ɗan raunata zuciyar Gwani. Ya ƙaraso ya same su su duka jiki a sanyaye ya ɓamɓaro Rahama daga jikin Asma'u ya rungume ta. An ƙi a fahimce ni, duk abin da ya faru ya riga ya faru. Na kashe Azuka, ba iya farfaɗo da shi zan yi ba, sannan in ma za a sami mai farfaɗo da shi, na rantse da Allah sai na kashe shi, ya faɗa muryarsa na rawa. Katada da ya ga maganar tana sake kwaɓewa ba yadda ya kamata ba, ya tabbatar kuma ofishin ba zai rasa tsaro ba, sai ya fara ƙoƙarin kawo ƙarshen ganawar, inda ya yi ƙarfin zuciyar fuskantar Rahama wanda ke neman shuɗewa don kuka ya ce mata, ya kamata mu je gida mu bar shi ya huta, zan dawo a lokacin da ya dace. Asma'u ta ɗago da hawaye shaɓe-shaɓe tana duba Gwani, wanda har yanzu ba a ganin komai a fuskarsa daga jarumta sai ƙaunar yarinyarsa Rahama. Sannan ta juya ta dubi Katada, za ka iya taimakona lauya? Ka ga dai irin mijina, kuma ka ga yadda yake ɗaukar rayuwa da tsauri, ba ya gudun yi mata ganganci. Duk da wannan karon ya kasa fahimtar cewa in ya yi ganganci da rayuwarsa to ya haɗa da tamu ni da Rahama. Rayuwarsa ita ce tamu, in an yanke masa hukuncin kisa ba rai ɗaya aka kashe ba, rai uku aka kashe. Don na tabbatar tamkar muna shaƙar numfashi ɗaya ne mu uku. Kafin ta ƙare magana ta nufi ƙofar fita tana kuka. Dukkansu suka bi ta da kallo. A fuskar Gwani ana iya hango cijewa da ƙoƙarin riƙe kai, wanda ya taso cikin mazantaka ya danne raunin da soyayyar kan haifar. Wannan sai ya zame wa Katada darasi, ya ga ɗimbin son iyali a fuskar Gwani, wanda ba a cika samu a wajen 'yan ta'adda irinsa ba. Sannan ya ga mazantakar da za ta iya sanya Gwani yin komai na kirki da na tsiya. Don haka nan take ya yarda Gwani ne ya kashe Azuka, sannan dalilin kisan zai iya zama abu mai ban mamaki. Don da abin mamaki da ban sha'awa, ya gyara rayuwarsa ya ci gaba da kallon Gwani. Gwani ya mayar da hankalinsa ga Rahama yana mata magana cikin kwanciyar hankali, ina son ki Rahama, ina son mamanki, in kun je gida ki fahimtar da ita haka. Saboda haka ba zan zame muku sanadin rasa rai ba. Na yi muku alƙawari zan fito zan kuma zama kamar yadda kuke so na zama. Hawaye kawai Rahama take yi, hawayen da suka angaza sabunta hawayen Gwani. Daga nan hawayen nasa ba na raunin rashin kuzari ba ne, na tsantsar soyayyar 'yarsa ne. Da wannan alhini suka yi masa sallama, Katada ya ƙwaci Rahama daga hannun Gwani, da ƙyar suka fice. 'Yar da uban suna hawaye. Katada ya sami Asma'u zaune a cikin motarta ƙirar Toyota Corolla mai launin toka, ta kifa kai a kan sitiyarin tana ta gurzar kuka. Bai tanka mata ba ya buɗe ƙofar bayan motar ya ajiye Rahama, sannan ya rufe ƙofar, ya koma ya tsaya ya jingina da motar cikin nazarin kansa ya kulle, bai ma san ta inda zai fara ba. Suka ɗauki tsawon lokaci a haka, sai can kamar daga sama ya ji cikin dasasshiyar murya Asma'u ta ce, Barista, yanzu meye abin yi? Ya dube ta cikin alamun nazari ya ce, za ki iya kai kanki gida? Ta kaɗa kai a raunane, zan iya. Ya kaɗa kai da yanayin ƙarfafa mata gwiwa, to ki je gida, za ki ji kirana daga nan zuwa gobe. Ta zaro ido tana kallon sa, har zuwa gobe barista, zan kai goben kuwa? Ta faɗa cikin maraicewa tana share hawaye. Ya kaɗa kai cikin murmushi ƙarfafa mata gwiwa, ki daure ki kai don Allah, kaiwar taki tana da muhimmanci ga rayuwar mutanen nan biyu. Ya nuna Rahama da ke bayan mota, sannan ya nuna ginin da suka fito. Kana ya ci gaba da magana, bai kamata Rahama ta rasa dukanku ba.
Sannan in kin ɓace Gwani zai yanke ƙauna har ya yi abin da za ku iya barin Rahama cikin maraici. Asma'u ta ƙara fashewa da kuka ba tare da ta tankawa Katada ba, ta tashi motarta ta fice a guje. Katada ya bi ta da kallo cikin tunanuwa barkatai, sannan cikin zafin nama shi ma ya doshi tasa motar farar Hyundai Elantra. Ya jima sosai yana zaune a falonsa yana dakon zuwan matarsa mai tarin jama'a ta sallame su ta zo su yi zaman tsanaki, amma ya fahimci da ƙyar zai sami wannan tagomashin, gashi kuma baya son a bari ya huce, don haka dole sai sun maganta tare da matarsa kafin ya sami nutsuwa. Kawai sai ya kira ta a waya. Ta bayar da ratar minti 10 kafin ta zo, kuma ko da ta iso kamar a hanzarce take, don zama kawai ta yi a hannun kujerar da yake zaune ta saƙalo wuyansa tana duban ƙwayoyin idanunsa kai tsaye. "Yaya dai lauya, akwai damuwa ko?" Ya ɗan yi nazarinta kafin ya tanka, "Ƙila dai yanzu na sami damuwar idan kika ƙi sauraro na, don na ga alamunki kenan bisa wannan zaman malejin motar da kika yi." Ta jima tana kallonsa cikin murmushi sannan ta dawo da ganinta ga agogon hannunta. "Zan iya kiran abin da ka zo da shi a matsayin rigima. In ma ta'addanci za ki kira shi, bismillah, ni dai buƙatata ki sallami mutanenki ki saurare ni." Ya amsa mata fuskarsa babu walwala sosai. Ta miƙe tsaye ta ce, "To taso mu je ka nemi alfarmarsu. In kuma ka ƙi, zan iya ɗauko maka takardar shaidar izinin kula da mutanen da ka sa hannu ka bani domin irin wannan lokacin." Ya tare ta, "Ki bar takardarki alabashi in kin saurare ni gobe da safe ki kai ni kotu bisa zargin karya doka." Ta yi dariya sannan ta fice tana cewa, "Sami mintuna 5 kawai." Ba ta ƙara ba, ba ta rage ba, mintuna 5 ɗin da ta roƙa ta dawo cikin falon inda ta sami Katada a tsaye da jarida a hannu yana dubawa. Ta je gabansa ta tsaya, ya rufe jaridar sannan ya kama hannunta suka nufi kujera suka zauna yana tambayar ta, "Maimuna, kin karanta jaridun yau kuwa?" Ta karɓi ta hannunsa tana dubawa cikin kaɗa kai. "Ban sami sukuni ba, na fa fita bayan fitarka ban jima da shigowa ba." Ya karɓi jaridar ya buɗo mata shafin da aka buga hoton kyakkyawar yarinya 'yar shekaru 4 zuwa 5 mai dogon hanci da dogon gashi, daga gefenta kuma hoton gawar Azuka ne yana kwance a kan gadon asibiti da robar ƙara numfashi a gefen fuskarsa, daga can sama kuma akwai ƙaramin hoton Gwani yana sanye da hula hana sallah. Sauri cikin bugun zuciya Maimuna ta tafi ga karanta kanun labaran don ta san tun da Katada ya zo da maganar gare ta muhimmiya ce, dole ta shafe ta ko ta shafe shi. Sai ta tarar da kanun sama yana cewa, "Jayayya kan wanda ke da mallakin yarinya Rahama ya janyo rasa rai, inda Gwani ya kashe abokinsa Azuka." Cikin hanzari da bugun zuciya Maimuna ta tafi kan layin rubutun kalaman da aka mallakawa bakin Gwani. In Rahama ba ta zama 'yar Shukuranu Gwani ba, Rahama Azuka za a kira ta, ko Ekele? Ni ban taɓa ganin fashi da makami a cikin haihuwa ba sai a yau. Bayan ta karanta kanun labaran sai ta sami kanta da yi wa yarinyar kallon ƙurilla, zuciyarta na bugawa kamar ta mijinta Katada. Ita ma kallon sani take yi wa yarinyar Rahama, ta kuma kasa tuna a inda ta santa. Ta haƙura ta kai dubanta ga Katada kafin ta yi magana ya riga ta. "Kin san wannan yarinyar ko?" Ya tambaye ta yana kallon su. Ta kaɗa kai da sauri, "Amma na kasa tuna inda na santa." Ya riƙo hannayenta duka biyun.
Don girman Allah ki daure ki tuna, tunawarki na da amfani Maimuna. Ta zare hannayenta ba tare da ta tanka ba, ta mayar da hankali ga karanta gundarin labarin, inda ta gano cewa ana zargin Gwani da kashe Azuka a lokacin da Azuka ke kwance a gadon asibiti ta hanyar zare injin ƙara numfashi da aka maƙala masa. Kuma an yi nasarar kama shi a daidai lokacin da yake ƙoƙarin mayar masa shi a daidai lokacin da yake ƙoƙarin masa, sai dai ana hasashen dalilin kisan wani tsatsauran wani.
To masu sauraro, duka-duka yau a nan muka kawo ƙarshen labarin namu, sai dai ku jira mu zuwa wani lokaci da za mu sake ɗora. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar wannan tasha ta ɗora sabon labari.